Saboda komai yana hannun gwamnati. Duk limaman Saudiya gwamnati take appointing nasu. Yasa babu wani masallacin da zaka shiga ka yi kyaman sallah a ciki. Sai limamin sai an tantance shi, sai an masa interview, an ga ya dace zama liman, an ba shi lasis, ba direbobi ba lasis irin na Najeriya ba. Muna kasan kowa direba ne ko? Kowa direba ne. Da wanda ɗan aruta, da ɗan a haɗa, da jet, duk ga sunan ba irin limaman da bamu da su. Isa wani masallacin ba za ka yi sallah a ciki ba. Da zarar limamin ya fara sallah kai ma za ka je gara ka yi wa sarahim, ka bar wannan sallah ka je ka yi sallah. Ba wanda ya koya mara, ba wanda ya tantance shi, ba wanda ya tantance shi. Ladanai, ba wani ladani illa gwamnati ta san da shi, ta san da shi kuma tana ɗaukar nauyinsu. Da limamai da ladanai gwamnati ta tantance su kuma tana ba su albashi domin su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Kaga ba za su samu rigima ba, ba za su samu rigima ba. Littattafan addini sai gwamnati ta tabbatar da su, sai malamai, majalisar malamai ta tantance littattafan ba sa cin karo da sunna, sannan ka buga littafi a kai kasuwa. Kuma a Saudiya idan malami ya zauna rubuta littafi, gwamnati ce za ta ɗauki nauyin buga littafin, kuma shi a ba shi waɗansu kyaututtuka na ɗauniyan da ya na buga littafin, ba shi zai buga da kuɗinsa ba. Mai yanzu nan ka buga littafin sai daga sayan da za ka yi ka buga shi. Kuma kowane irin littafin ta ga dama a ƙasar nan zai iya bugawa. Mutum zai buga littafi ya tura kasuwa ce ga littafin tsintuwa, ko ga littafin tsintuwa, ga littafin cin jarabawa, ga littafin kaza da kaza da kaza. Duk Saudiya ka je gani babu irin wannan shirman, babu shi. Babu mai ba da fatawa kuma malami kawai fito dinga ba da fatawa, ba wanda ya sai wannan Saudiya. Akwai lajnatul buhuth wa da'awa, allajnatul da'ima lil buhuth wal irshad, suna nan su ne ake kai musu fatawa. Su suke rarraba mutane a lokacin aikin haji. Saboda wani abu ya shige maka duhu kana aikin haji ka tambaya a maka bayani, duk su suke yi. Ba karambani za ka yi ko ka je kama da awa ba. A Saudiya ba a yi. Ba zama za ka ba da fatawa ka ce a gani na ba, wannan sai ka zo Najeriya. Kowane malami mai fatawa ne, kowane malami a nan ƙasar mai fatawa ne, sai ce maka a ganinsa, ko karatun guda na wai uku a ganinsa. Eh? Ka ji malaman suna caccakan junansu, wannan na zagin wancan, wannan na zagin wancan, wannan na tsokanan wancan. Haka abin yake a Najeriya. Saboda gwamnati ba ruwanta da addini, ta bar mana shi a hannunmu, mu yi ta bugawa, mu yi ta bugawa. Inda za ka saurari social media, to sai ka ji wani malami yana yi ma wani malami kaca-kaca, ko ma ɗaliban malamin da ba su ma san me ake faɗa a karatun ba, amma sai su masa raddi. Kana ganin wannan a social media? Ka taɓa jin wani malami a Saudiya ya fito a gidan rediyo yana raddi ga wani malami? Ka taɓa gani? Ka taɓa gani a social media? Saboda ba a wasa da addinin. Shi sa ma'aikatar addini ita ce mafi girma a Saudiya. Ma'aikatar addini, shugaban malaman Saudiya gaba ɗaya ai shine limamin harami, ai As-Sudais shine shugaban gaba ɗaya.
Duk sauran limaman suna ƙarƙashinsa. Saboda haka komai a tsare ake yi. Ba wani malamin da isa ya zo ya fito ya yi karatu ba tare da an ba shi daman ya yi karatun ba. Ko babu wanda isa ya fito ya ce zai karanta da abin da ba sunna ba. Ba ma littattafan bidiyan a can dama babu su. Wannan abin sai an zo nan Najeriya. Saboda haka yan uwa masu girma, za mu ga irin gudunmawar da Saudiya suke bayarwa wajen samar da malamai a duniya gaba ɗaya. Akwai wannan makaranta ta Madina, Aljami'atul Islamiyya ta Madina. Allah saka musu da alkhairi. Irin malaman sunna da suka karantar a duniya, yanzu ko a nan Najeriya malaman sunna nawa za ka lissafa wanda suke product ne na wannan makaranta ɗin, suna nan ana amfana da su? Ga su a Maiduguri, ga su a Kano, ga su duk a Jos, ko ina ka tafi suna nan a Najeriya nan, daga gabas har yamma, ko ina ka tafi. Ƙasar Hausa, arewa ne, ƙasar Yarabawa ne, ƙasar Ibo ne, duk akwai su, duk akwai su. Kuma free of charge suke karantarwa. Ba kai za ka biya kuɗin makaranta ba, a'a, su ne za su, hatta jirgin da za ka tafi ma ka je karatun masu za su biya, su za su biya. In ka biya jirgi daga nan ka tafi, za a maida ma kuɗinka. Eh, garin daɗi na yana nesa. A baka kuɗi, a ciyar da kai abinci, a koya maka karatu. Abin da ake buƙata shine ka je ka yada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi a duniya. Allah saka musu da alkhairi. Ka duba malaman sunna da muke da su a ƙasar nan. Ina magana wanda ba su shiga ƙungiya ba ma kenan, ba ƙungiya suke ba. Malamai ne ga sunan, ai sun fi na ƙungiyar ma yawa ai. Wannan ƙungiya ai daban, su ma malaman sunna ne, amma malaman da muke da su mafi yawancinsu ai ba ƙungiya suke ba ai. Su Sheikh Jafar, Allah ji kanshi, su Malam Albani, su wane ne sauransu, a ƙungiya suke? Ba ƙungiya suke ba ai. Kuma gudunmuwan da suka bayar ya fi na ƙungiyar ma. Saboda haka a malaman da suke ƙungiya su suka fara taro wahalar da'awa ɗin, don saboda lokacin da aka fara wa'azi a da sunan ƙungiyar Izala, hakika malaman da sun yi sadaukarwa ƙwarai da gaske, sun yi sadaukarwa ƙwarai da gaske. Su waɗannan malaman da muke magana kansu, da yawanci ɗalibansu ne yayi, yawanci ɗalibansu ne, amma sun je sun yi karatu sosai, sun fahimci sunna. Kuma kowace ƙasa ta duniya haka suke yi, duk duniya ake ɗaukan mutane, ba sai Najeriya ba. Allah saka musu da alkhairi. Saboda haka yan uwa, a mu yi ta addu'a, mu yi ta ƙoƙarin kai zuciya nesa akan waɗannan rabe-rabe. In dai saboda Allah za a yi, kuma Allah yake nufi da aikin, to insha Allah za a iya haƙuri da juna, a fahimci juna, a daidaita. Wancan abubuwa guda biyar da malamai suke magana, to su ne suke hana haɗuwa, amma ba wasu suna ce dai yake kasa haɗa kan mutane ba. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu Ahlus sunna wal jama'a, mu zama Ahlus sunna kuma mu zama kanmu a haɗe yake, komai za a yi shi tare. To wannan shine ma'anan Ahlus sunna wal jama'a. Allah maɗaukaki ya samu dace.